العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Baya ka ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a wannan majalisi mai albarka, majalisar tauhid wal aqida, domin gabatar da muhadara mai taken sunna jirgin Annabi Nuhu, wanda ya shiga ya tsira, a ƙarƙashin wato ainihin a gudanarwa na insha Allahu ta'ala wanda zai gabatar da karatun shine Malam Auzai Ahmad, ɗaya daga cikin ɗalibai na wato ainihin Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma ɗaya daga cikin ɗalibanmu, kuma ɗalibai na Dr. Tauhidi, ko in ce suriki ga Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. So insha Allah ta'ala shine wanda zai gabatar da wannan karatu, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala yana ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda muke fatan ko da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara in babu mu, insha Allah ta'ala ma za su ɗaura daga inda muka tsaya. So muna musu fatan alkhairi da kuma fatan nasara bisa karatu da yake yi a jami'ar musulunci ta Nijar. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Shi ma'aruf ne la yu'arraf wai musamman a tsakaninmu, dan ina ga shine an ramma na farko da muka fara yin karatun tafsiri da shi a shekaran 2000 nawa, Malam Zai? Ka iya tunawa wani shekara? 2007. Yau shekara nawa? Eh, bala, shekara goma sha nawa? Malam Zakariya, ka tuna ku? A makarantar Bukhari wa Muslim shekara 19 kenan ku? Ya ta ma yan bid'a dillalan shari, lokacin da nace kusan shekara 15 muna tafsiri a wancan shekaran, me suka ce? Cewa suka yi ƙarya ne. Ka san su yadda suke, suka ɗauki ƙarya a matsayin sunna ne a wajensu kuma addini ne, to duk abin da zaka faɗa ma su a wajensu ƙarya ne, ko ba me ka faɗa ƙarya ne su. Allah ya sawake. Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya ce Allah ya kiyaye Ahlus sunna ya kai ma matakin sai mun yi ƙarya mu iya gamsar da wani. Ba ma buƙatan ƙarya mu a tafiyar mu. In dai sai mun yi ƙarya ka yadda da mu, sai dai gaskiyar ta kashe mu. Wannan ita ce aqidar mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kusan ina ga to kaga tarayyar da aka ce shekara 19 ana yin ta, ai alhamdulillah. A lokacin da muka fara tafsirin Alkur'ani mai girma a Jahun a makarantar Bukhari wa Muslim, a lokacin tare da shi muka fara shekaran 2007. So muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya wa rayuwarsa albarka. Kuma alhamdulillah yanzu haka yana karatu a jami'a musulunci ta Niger. Ina ga final year ne ko malam, ko sauran kaɗan? To yana final year, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Suna tare da sauran ɗaliban da suka yi karatu, su Malam Musa, su Malam Babangida wanda suka yi karatu a satin nan da ya gabata. Wanda alhamdulillah suna cikin ɗalibai waɗanda muke musu fatan alkhairi da nasara. Muna kuma addu'a Allah madaukakin sarki ya riko da hannunsu. Allah ya ba su juriya da haƙurin zage-zage. Yawa dan yadda ka Yanda yanzu zaka zo ka baje kolin karatu ne, kai haƙuri kuma da zagin da da'a maka. Kana zaune kwatsam a Jahun, gidanku na bakin hanya, amma wani zai fito ya ce kai dan shege ne. Shine ina da yaƙini tunda sun mun, kai ma za su maka. Sun yi kuma malamin mu, kai ma ba za su barka ba, sai dai idan ba za ka karantar ba. Kwarai da gaske. Shine haka abin yake ne, su haka lamarin su yake, su yan bid'a da su da yan ƙungiya da kungiyanci, sana'an su ne wannan. Duk inda aka kewaya aka je aka dawo, kuma sun rasa sharrin da za su maka, to ƙarshe sai ba a san ubanka ba a gari, iyakanta kenan. Alalin fa sun san yawunka yawa, sun san lungun angonku inda za a ce ga gidan suwa ne, amma za a kalle ka a ce wannan shine mafi girman rashin mutuncin da da ma a rayuwa, na zagin cin mutunci, a ce ba a san mahaifinka ba kawai dan a walakanta ka. To Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Malam zai yi karatu insha Allah ta'ala, sai ka takaita karatunka a cikin minti, za mu baka minti 40 ka takaita, saboda sai mu zo mu dan baje koli na maganan ƙungiya da kungiyanci. Kasa idan karatu babu kungiyanci, yau idan Ahlus sunna ba zai yaki ƙungiya da kungiyanci ba, zallan dariƙa ya saka gaba, to akwai ƙalubale a kansa. Saboda sharrin da take damin al'umma a yanzu akwai ƙungiya da kungiyanci, bayan dariƙa da dariƙanci, to ƙungiya da kungiyanci tana damin mutane. To saboda haka dole ne ya zama ana kadewa ƙungiya da kungiyanci kura, saboda su dinga dan mai da hankalinsu. Allah ya datar da mu. Mala Auza'i, Allah madaukakin sarki ya taimake ka. Ina ga sai ka takaita abin cikin minti 40 da ya isar da saƙon da ya kamata, sai mu dan isar da sako yadda ya dace insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bismillah. Ahsanallahu ilaikum. Faddal, bismillah mala. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته أهل التقى من أظنكم خالقين أن تحيوا كراما وتنصبوا إذا ما الله أحيا سنته ودينه في نيجيريا وفي بوتشي وفي دومي إسلودا وفي إفريقية قاطبة، فلا رده قاهر غير الله ولا أحد المستوى الأرض. يا مصطفى ولأنت ساكن مهجتي، نفسي فداك وكل ما ملكت يدي. إني وقفت لنصرة دينك همتي وسعادتي، ألا بغيرك أقتدي. لك معجزات باهرات جمة، وأجلها القرآن خير مؤيد. ما غيرت أو حرفت كلماته، شلت يد الجاني وجاه المعتدي.
وأنا المحب ومهجتي لا تنسني عن وجدها وغرامها بمحمد. يا رب صل على النبي محمد واجعله شافئنا بفضلك في غدي. ‘Yan uwa masu albarka, bi kulli kulasa wa ujala, ina farin cikin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan majalisi na Majalisar Tauhid wal Aqida a wanga makaranta na Aljamil International Academy. A farko muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a karo na biyu muna godiya ma mutan wannan majalisi wanda ni ma ɗaya ne daga cikin ɗan majalisin. An gan mu ko ba a gan mu ba, muna cikinta. Dukkanin wata tafiya ta alkhairi ta sunna muna mata fatan alkhairi, kuma muna fatan narewarta da kuma ɗorewarta. A karo na uku muna godiya ma uba gare mu, babban malami, jagoran tauhidi, imamul alimul amil, faridud dahri, fa'iqu kulli qirnin, ajibun sha'nuhu fi kulli fannin, walaula la tazalu laqultu la la wujuda limithlihi fi kulli qarnin. Wanda shine almarhum Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda yake siffantuwa da irin bayani da Shehu Abdullahi Gwandu cikin daliyarsa yake yi kan ɗan uwan shaƙiƙi, wanda ta siffantu a gaske akan Malam Idris, Allah shi ƙara rahama a gare shi. Yana cewa faridud dahri, wanga malami da kake ganin sa a zamanin sa babu kamar shi. Fa'iqu kullu qirnin, ya tsere ma dukkanin sa'anni. Ajibun sha'anuhu fi kulli fannin, lamarinsa cikin komai a banban mamaki ne. Walaula la tazalu, da ba din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati ba, la qultu la la wujuda mislihi fi kulli qarni. Wallahi da zan ce maka ba za a sake samun kamar shi ba cikin kowane ƙarni. Wani mai hikima ko yana cewa mu'tabar amirul mu'minin ataka rabbul lahum turba falaysa lahum talaqi wa masadar al muqaddam min Quraish fa anta ar-ra'su tatbu'uka al-ibad laqad tabat bika ad-dunya wa lazzat wa arju an yatiba bika al-ma'ad. Eh, ana kallon sa ne a matsayin jagora kuma uba ga tafiyan sunna da tauhidi a wanga nahiya ta Afirka, ga mai jin Hausa da marajinta. Hakika laqad tabat bika dunya wa lazzat, rayuwar duniya ta daɗaɗa da shi kuma ta samu nutsuwa, an samu daɗin rai da malazza da jin daɗi da rayuwarsa. Kuma haka muke fatan makwanci ita ma ta kyautata, kuma muna fata insha Allah ta kyautata. Dan waɗanda ba sa jin yaren Hausa, lokacin da Allah ya cikawa wa malam ranan, ina ga a cikin satuttukan sallah ne ko ran Juma'a, ranar Lahadi aka yi karatu, wani ya ce wai kan me ya faru ne, ya ga midiya a Najeriya kaman kowa abu guda yake sawa. Aka ce masa wane ne ya rasu kuma ya taɓa fara karatu a cikin wannan jami'a. Ya ce yana fata wannan mutumin Allah ya karɓi aikin shi. ‘Yan uwa masu albarka, a yi haƙuri, an ta fatan ganin mu gurin wannan karatu, to saboda abubuwa na rayuwa da yau da gobe da wasu uzurruka wanda aka yi ta saka ta cin karo da karatun, yasa hakan bai samu ba. Kuma mu ilimin namu kankani ne, za mu kama can mu kama nan ne mu saki. Duk abin da aka ji na kuskure, wanga hakkin kowa ne da ya gyara mu, amma kuma ka sani dan zan yi kuskure ba zan fasa gaya ma gaskiya ba. Unwanin darasi na shine taken hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ibn Majah al-Qazwini ya kawo cikin as-sunan nashi a cikin Kitabul Fitan, babul amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa bayan yayi musu kuɗuba mai tsayi, suka tsamman wai wanga kuɗuba kan ta mai ban kwana ne, yau zai bar duniya ne. An fara bayan azzuhur aka kai la'asar, daga la'asar aka kai magrib, daga aka kai isha'i. Daga cikin abin da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa ala la yamna anna rajulan haibatun nas ay yaqula bi haqqin iza alima. Idan ku saurara, daga cikin abin da inke gargada ku shine kada mutum ya kasance dan ganin kwarjinin wani mutum ko wasu mutane ya gaza faɗa musu gaskiya a lokacin da ya santa. Na'am, ala la yamna anna rajulan haibatun nasi ay yaqula bi haqqin iza alima. Ku saurara, ina gargadan ku kada mutum sabida tsoron ƙwarjinin wani ya gaza faɗin gaskiya a lokacin da ya san gaskiya.
Hakanan Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sauratin Tirmidhi ya kawo wannan hadisin shi ma a cikin sunan nashi, a cikin Kitabul Fitan shi ma ya kawo shi akan babin da ke magana akan musulunci ya faro bako ne kuma zai kare yana bako. Saboda mu gaskanta faɗin wannan hadisi, sai muke son mu faɗi wani malami da tarihi ta rubuta tarihin shi da tawada ta zinari, wanda shine ake ce masa Imam al-Auza'i. Imam al-Auza'i ya zo a cikin kitabu Sharh Sunna na Imam Lalaka'i, ko a Sharh al-I'tiqad Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalaka'i, shafi na 315, ya kawo waɗansu zantuttuka na aƙida da Imam al-Auza'i yake maimaitawa. Imam al-Auza'i yana ɗaya daga cikin sa'annin Imam Malik, balma ya girme shi a shekaru, balma ya rigaye shi mutuwa. Kun ga 'yan farko-farko ne, an haife shi a shekara ta 88, Allah ya mishi cikawa a shekara ta 157. Imam Suyuti cikin alfiya tashi da ya tashi yana bayanin akan matsotsa ta samun ilimi ingantattu a garuruka, a ce daga wane kaji daga wane, ya zo garin Sham sai yake bayani akan cewa lishamil Auza'i an Hassana an sihabi fa'iqul itqan. A garin Sham in dai kana son a ce iliminka ingantatta ce, to ka je ka samu daga Imam al-Auza'i, daga Hassan, daga kuma sauran sahabbai waɗanda ake rawaitowa daga gare su, wanda su shi Auza'in ya riga da ya kere masa. Ibn Asakir a cikin littafin shi Tarihu Madinat Dimashq yana bayani kan yadda Abdurrahman bin Mahdi yake bayani akan ɗaliban Imam Zuhri. Imam Zuhri shine ake ce masa Abu Muslim Muhammad bin Muslim ibn Shihab bin Zuhri, ko ina ga cikin karatukan da kuka yi naji na ko Baba Musa ko Dr. Aliyu, naji kamar wani ya faɗa ko abun nan da yake cewa awwal jami'il hadith wal asar Ibn Shihab amiran lahu Umar, ko shine Imam Zuhri kenan. Imam Zuhri a wani lokacin kai ka ce suna ce masa kawun malamai. Dukkanin wani haske da ka gani ta ilimi a wannan zamanin to ya ɗosanu zuwa gare shi. Ibn Jurayj yana nan a garin Makka, ga sunan su Hammad a Basra, suwaye ne a can, suwaye a can, ko su Jarir, suwaye haka. Abdurrahman bin Mahdi yake cewa Sufyanu Sauri imamun fil hadisi wa laysa imamun fis sunnah, aw wa laysa bi imamin fis sunnah. Imam Sufyan Sauri masani ne ka surgumi cikin harkan hadisi, amma ba a kidaya shi a matsayin malamin sunna da yake karankiya da bata da fada da bid'a. Sannan ko shi al-Auza'i imamun fi sunnati wa laysa bi imamin fil hadis. Auza'i ya kasance shi masani ne ga sunna, ma'ana mai faɗa ne da bid'a, ana fafatawa da shi, amma kuma bai kasance masani da tumbatsa cikin harkan ilimin hadisi kamar su Imamu Maliku ba. Da suka zo faɗan shi Imamu Darul Hijra suka ce wanga shi imamun fil hadisi wa imamun fis sunnati ma'an. Imamu Maliku ya kasance masani ne cikin harkan hadisi kuma jagora ne gurin karankiya da faɗa da bid'a. Kamar yana gaya mana ne a garin Bauchi, Malam Idris, ka zo jikin shi baka zo jikin shi ba, ka amfana da ilimin shi. Ɗau'an aw karhan, shi ita am abaita. Eh, ka so ko ka ƙi, ka tai can to shine, ka zaga ta can lungun shine. To ga shine gaskiya. Banga ba majalin maganan bane, amma ana maganan izala, iyayenmu ne izala. In ana batun izala, mu ne izala, iyayenmu ne izala. Amma mu kula da unwanin ala la yamna anna rajulan haibatun nasi ay yaqula bi haqqin idza alima. Ka tashi kaga gidanku ana hayaniya, kai ta kauce mata daidai abun da ya sauƙaƙa a gare ka, da wanda bai saba ma shari'a ba. Bare ɗan kanzagi kawai ka ce ka rasa tuwo, Kana neman ka makale ka ce wai kai kai kaza ko kai kaza. In dai Izala ake magana, wanga faɗa da bid'a da tabbatar da sunna ba shine Izala ba? Da haka ƴan ƙungiyar Izala suna cin tuwo ne da Izala, amma Izala shine wannan aikin da ake yi. Yes? Da haka ni ko a gobe ina faɗi, mu ne yan Izala. Su ƴan ƙungiya ce suna neman tuwarsu. Amma Izala me ma'anarta? Muna al-lafz wa nazm. Me aka jeranta? Izalatul biɗa wa iqamatus sunna. Kau da biɗa da tabbatar da sunna. In kana yin ta kana cikin ƙungiyan, kawai kana neman tuwo ne da ƙungiyar. Wanga shine gaskiya. Wanga shine gaskiya. To amma kuma mu sake duba fa. Me nace? Kada firgici ko tunanin wani ya hana ka faɗin gaskiya a lokacin da ka santa. Ɗan uwa masu albarka, shi hikima da ka gansa bataccen abu ne na mumini. A dukkanin yadda ya ganta ɗaukan teki. Alhikmatu dalatul mu'min. Ko? Hikima bataccen abu ne na mumini. Aina ma wajadaha akhadha. Duk yadda ya ganta ɗaukar teki. Don haka yan uwa masu albarka, za mu koyi karatu gurin kowa. Amma ya depending da kaifin ƙwaƙwalwar mutum da kuma mustawashi. Kuma mutum in ya ce maka kuskure ka yi, ka kalli kuskuren, da gaske kuskure ne? Eh, da gaske kuskure ne, to na gyara kuskure na. Kar in ce dan wane ne. Allah sa muna ganiya. Kar in ce dan wane ne, a'a ba kuskure, a kuskure ne, eh kuskure, to kuskure ne, na gyara. Da wanda ya kuskuren larabci da wanda ya kuskuren tauhidi, da wanda ya kuskuren larabci da wanda ya kuskuren barin sunna, wa ya fi girma? To? So wannan shine. Da haka dai almuhim muna ƙoƙari duk kuskuren da aka ce nayi, na yadda nayi, cika na dan adam kuma ne kuskure. Ko ba haka ba? Bashar bin Burd yana faɗa cikin ainiya tashi, idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa allazi la tu'atibu, fa'ish wahidan aw sil akhaka fa innahu mufariqu zambin marratan wa mujanibu, faman zal ladhi turda sajayahu kulluha kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayib. Idan a kullun aka ce kana ƙin ɗan uwanka, kana masa rarauka, kana masa mita, kana masa jinini, wani kalman da aka koya muni ma ban san ma'anan shi ba. Ni dai na riƙe shi amma ban san ma'anan shi. Ha? Mu'atiban sadiqaka lam talqa allazi la tu'atibu. Ba za ka samu wanda ba za ka mai mita ka ce kai kuskure ko kai kaza ba. Me rage? Fa ish wahidan, in ka so ka rayu kai kadai. Ausil akhaka fa innahu, ko ka sada ma dan uwanka, saboda shi mufariqu zambin marratan wa mujanibu. Wanga ɗabi'ar zai batta wani lokacin kuma zai zamana ta gushe bata nan. Idan ka ki, faman zallazi turda sajayahu kulluha, waye kake tsamman a ce dukkanin abun da take fita daga gare shi abun a karɓa ne, a ce complete 100%? Dan haka a matsayinka na ɗan adam, kafal mar'a nublan an tu'adda ma'ayi, ta isa mutum girma da falala a ce ma ana iya kidaya kusa kurin shi. Eh, dan inda kuskure ne duka ya ce a daidai in ka guda kaza ne, amma inda za a ce kuskure kaza kai, ma'ana shi kai daidai da yawa kenan, ana iya kidaya kuskura. Wanga Bashar bin Burd wani dan duniya ne sosai, kar wani ya tayi kama bincikan waƙoƙinsa ya ta ganin wasu maganganu. Shine suke ce masa awwalu man la yuhtajju bihi aw akhiru man yuhtajju bihi. Cikin karɓan larabci da kafa hujja na addini da maganganun Larabawa, shine ƙarshen wanda ake kafa hujja da maganar shi, ko kuma shine farkon wanda ba a kafa hujja da shi. Dan duniya ne dan samun fa'ida. A taƙaice Imam al-Auza'i wanga aikin da muke yin yayi fiye da ita, saboda a lokacinsa ne ya zamana an karya daular Banu Umayya. Sunansa ko alkunyarsa shine Abu Amr Abdurrahman Bin Ahmad bin Amir al-Auza'i ad-Dimashqi, aw min qabilati Auza' kamar da suke cewa. Baban Amru Abdurrahman dan Amir dan Ahmad al-Auza'i bin Yahya ad-Dimashqi, mutumin garin Sham, dan kabilan Auza', daga nan ne ake ce masa al-Auza'i. An ƙwace gwamnati a hannunsu. Amu Saffah sun ƙwace gwamnati, sun zo garin Sham. Mun san da khilafa ta bar garin Madina ta koma ina ne? Sham ko? To da aka karya daular Banu Umayya tana ina? Tana Sham. Yanzu an ƙwace garuruka, Abu Muslim al-Khawlani da sauransu sun ta a kamfen, an ƙwace can, an ƙwace na, yanzu an zo kaman capital, an zo ƙwace a babban birnin ƙasa. Aka zo aka ce to mun yi duk abin da muka yi cikin garin, ga waye zai zo ya ce abin da muka yi kuskure? To haka ne, akwai wani ana ce masa Abu Amr. Za mu samu wannan bayani cikin Siyar A'lamin Nubala, juz'i na 7, daga kan shafi na 20 zuwa 21 zuwa wani abu sama. Auza'i ne zai iya wanga abun? Khalifa ce to a zo da shi. Aka zo da shi. Auza'i, me zaka ce kan abin da muka yi? To muna kula da terminology. Kowa ya san labarin abin da aka yi, amma saboda al-iqra sayyidu shuhada. Me kai? Mun ƙwace gwamnati. Da kuka ƙwace gwamnati sai kuka yi yaya? Mun kashe mutane, mun kuma kwaci dukiya. Yace yanzu kai shugaba ne, bisa ƙa'ida ahli suna duk wanda ya kwaci shugabanci ya da shugaba. In ka kashe mutanen da ka kashe dan sun cancanci hukuncin kisa ne, kai daidai. In ko ka kashe su ne saboda zalunci, ka zan azzalimi, kai ma hukuncin kisa ne gare ka. To na kwaci dukiya. Dukiyan da ka kwata, in kai ka ba da ka ƙwace, baka kyautata ba gurin kwatar. Ko? Saboda hadisi ya ce kin biyan bashi bayan wadata zalunci ne. Amma kuma shi wanda aka bashi bashin, shi ma mai wanda yake bin bashin ya bi a hankali gurin an san shi. Ko? Okay. Sannan ko in ba bashi ka ba su ba, in ba hakkinka ba ne, to ka zan ka yi zalunci. Duk wanda suke gudun jikinsu rawa yake, saboda sunan shi Saffah, mai zub da jini. Kawai ana jiran a ji Auza'i ya mutu. Sai ce zan kashe ka, sai ce bismillah. Sai daga abin nan rawaninsa. Ya daga takwabi zai sare shi, sai ya juya da gudu. Ya aka yi haka? Ya ce eh, wanga a bashi kyauta ya tafi. Ya tafi. Kafin ya fita, in an baka kuɗin da ka san akwai shubha cikin ta, raba ta tun gurin ko kar ka ansa. To nan dai kun ga abin da aka yi, mutuwa ne ta gagara, Allah ya hukunta ba yanzu ba, sai aka ba da dukiya. Ko kaga aiki da hankali, sai ka ansa, tunda Allah ya tsira tarhe ka rabar kai gaba. Ya anshi dukiya rabar da shi. Aka tambayi khalifa, me ka gani, me yasa ka fasa kashe shi? Yace wuta na gani a gabana. A wasu lokuta ana tambayan shi, da Allah a duniya wa kake tsoro? Yace Auza'i. To yanzu bayi nan ai. Yace kabarin shi. Da haka ka tsaya ma gaskiya dan uwa. Inda tsayuwa ma gaskiya na sa mutuwa, da Auza'i ya mutu a wannan lokacin. Daga cikin maganganun da yake yi shi ne ka kiyayi zantuttukan mutane. Wa iyyaka wa ara'ar rijal wa in zakrafuhu bil qawl. Ka kiyayi kanka da zantuttukan mutane, a kawo maka nasi a fara ai ai to ai kaza, to ai to ai in kai juma'a ka bar idi, to ai azzuhur ita ce ai, to ai eh. Duk yadda za su ƙawata zaccen su, kada ta burge ka. Wal amru sayanjali. Ka bar zantuttukan mutane da ba shi da wani dalili cikin addini, to ka rabauta. In ka tsayi hakan nan, lamarin zai bayyana a gobe kaman yanzu ne a cewa kuffa amma kaffa anhu ila salafika salih.
Kayi ƙoƙari ka bi tafarkin wa'innan magabatan na ƙwarai. Fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. Tabbas zai yalwatar da kai abin da ya yalwatar da su, abin da wadace su zai wadace ka. Na'am, a risalar bata da yawa sosai, za mu ɗan yi karatu gudu-gudu sai mu tawo mu ci gaba da bin qadiyatul lafz wa nazm. Maganan ga tana, amma sai mu fassara ta ardul waqi, dan ka san karatun ko ina ana yi, amma a fassara ta kuru-kuru yadda kowa zai gane shine ake ta dungu. Eh, wasu kuma sun faɗan, sun karanta, sun fassara, amma a aikatar shine ya zan aiki. Tuwo, ana ta jiran tuwo. Dan uwa, in dai ka kauce ma gaskiya dan tuwo ne, ma'ana dan abinci, dan abin da zaka sa a cikin ka, ba a yi wani abincin da zaka ci a ce ka wadata sake cin abinci a duniya ba. Akwai shi? In dan riga ne, malaman da suna kallon ilimi shine riga. Kullum in sake riga shine ilimi. To in dan riga ne, ba za ka ɗinka wata rigan da ba za ta kece ba. In dan gida ne, ba za a gina ma wani gidan da za a ci a unguwan ba za a sake gina wanda ya fi shi ba. In mota ce, ba ka samun motan da ba za ta lalace ba. In dan gasan aurace aurace ne, ran da wata ta dawo sabon budurwa, kai ko a ranar mala'ika zai ɗauke kai ta kiyama. Da haka kawai ka yi gaskiya, ka yi gaskiya. Sunna kake yi, ka ji abin da Auza'i ya yi. Eh, in shi ma taratsi yake yi, to sai mu ci. Saboda in kana karanta littafi, magana ta Allah, ai daga Niger na zo, amma gaskiya harkar da ake a Niger ba irin ta Najeriya ba. Irin wanga harka ta rashin mutunci da ake a Najeriya ba a yin shi a Niger. Daga cikin tasirin ina ga shine akwai kafuwar jami'ar Saye wacce tana kai kusan shekara kusan 30 da ɗoriya, tana dosan 40. Akwai jami'at ahliya, private university, Wifaq, ina ne, ina ne, ina ne, wanda ta sa komun ƙarancin ilimin mutum a ce ya karɓi wata shahada wacce ta bashi ta'ahuli a kai. Kuma baka isa ka buɗe makaranta kawai wai dan ka an ɓata ma rai a makarantan ku, kai ma gidanku akwai gate, ka tai ka buɗe makaranta, kai ma malami ne. A'a, babu shi. To gaskiya ina ga he yasa abin can da ɗan sauƙi da sanity. Da ka ga wanda yake sunnan sunnan yake daidai gwargwado. Amma a nan sai ka ga abin kaman rugujewa muke yi. Me yasa rugujewa kuma? Saboda kaman cin karo da juna muke. Duk abin da na gina wani sai ya rusa, duk abin da wancan ya gina ni ma sai na rusa. Wani mai hikima ko yana cewa: wa ma anta bi amirin bunyani qaumin idza kanat akhlaquhum kharaba, wa lam yablugh bunyanuka yawman tamamahu idza kunta tabni wa dunaka yahdu. Baka isa a ce ka raya gari ko wace maraya ta wasu mutane ba idan ya kasance halayensu ta banza ce. Kuma baka isa a ce ka tada gini ya kai yadda ake so ba, matuƙar a ce kana ginawa wani yana rusa shi. Za ga ba'asin mu tsakanin mu yake, amma a can da sauƙin wancan. In kana karanta littafi yanzu dai, littafin Imam al-Auza'i, rasuwar shi shekara 157, an haife shekara ta 88. To wanga abin da muke karantawan ita ce sunnan ko abin da muke gani gurin wanda sun ce su ne manyan malaman? Ba dan ina da alaka da Ƙadi ba, Allah shi mai rahama, Malam Idris. Na yi imani da Allah shine ana faɗa da shi ne dan addini da sunna. Kuma an cin masa ne saboda masu ƙarya suna sunnan sun ba da shi, kuma suna kallon kaman faɗa da shi ake yi. Sai haƙuri, ni mu hajamu shine surutu, adabi nake, bid'atun kalam. Cikin ababen da aka samu na maganganun hikima na adabi shine wani salon magana da suke cewa: akaltu yawma akalta sawral abyad. Ai zaki kin cinye ni ne Tun da kika cinye faran saniyan nan. Me ya faru labarin ya zo haka? Shanu ne guda uku suna tafiya. Sai sagi sadu ta ce musu, kun gan ku nan, ke baka ce, ke ja ce, ga fara nan. Kuna zuwa wani guri, faran nan sai ta nuna aibin ku ko biyun nan, saboda gatan nan fara fat haske take yi. Da suka ce wallahi kuma haka ne, wallahi haka ne. To yanzu ya za a yi? Kawai yi duk da kika so. Zaki ta tai ta kama faran saniyan nan ta cinye. A wani lokaci ta sake zuwa ma baka, ta ce ki duba yanzu jan nan ta fi ki haske, ana zuwa tana nuna aibinki. Ta ce kuma fa haka ne, yanzu ya za a yi? Ki ban dama in cinye jan. Ta kama ja ta cinye. Wani rana da ta dawo sai zaki ta tambayi bakar, za ki ba da kanki ne ko sai an yi gumurzu? Sai bakar ta ce a'a, ai ni kin cinye ni ne tun da kika cinye farar. Mun gane? Ma'ana sai bango ya tsage ƙadangare yake samu ya shiga. Koko in kun kashe zakunan cikinku, karnukan makwabta sa hana ku fita ƙofar gidanku. Ai shine Malam Idris yana daidai yana kuskure, daidai in sa yafi kuskuren shi, kuma alherin sa yafi sharrin shi, kuma abubuwan da ya kafa ba a ebe ma Allah tsammani. Amma a nan kusa a jihar Bauchi an so ko an ki ba a yi uban da zai sake wannan aikin ba. Ina gaya maka wannan, na ce maka ni ɗan izala ne, ranar maganan tana nan zuwa. Eh, tana nan zuwa, tana nan zuwa. Ba a yi ba, ba ma ebe ma Allah tsammani, amma dai nan kusa ba a yi ba. Kuma ko ka so ko ka ki, in ka ki ka mutu, in dai Bauchi kake sai dai ka sake ruwainin rayuwarka. Kun ga shine gaskiya. Aka bari aka cin masa. Yanzu ya kaga jahilin da bai iya ko magana ba. Daman me yasa yan bid'a suke tasiri kan mutane? Kawa ta zance ko wa in zakarafuka bil qawl, magana ausai kawa ta zance, ko maganin mutum bai iya ba, amma ya hana kowa sakat, saboda ku kun ki ku tsaya ma Allah, bari Allah ya tsaya muku. Sami'ina wa asaina, mun ji amma mun ƙi bi. Isa ana ta karankiya maganan da in dakta ya same ta gabaye mata pat ta kwanta kenan, sai dai wasu kwanakin ta sake tashi. Amma sai kaga wancan ya dufo, wannan ya dirfafo, an gagara mata komai, kuma dan bid'an yana jin kaman shine a sama. Yasa Abul Faraj ibn al-Jawzi a cikin littafin shi Laftatul Kabid yake cewa wa ahsana tarbiyati fi siba wa hafizani fi shabab. Yake faɗa ma ɗan shi, Ubangiji Allah ya kiyaye ni lokacin ina matashi, ina ƙarami, kuma ina mata wa hafiz wa ahsana tarbiyati fi siba, ya kyautata mun tarbiya tun ina yaro, ni ban harkokin damuwa. Wa hafizani fi shabab, a lokacin ku da na kai matashi tarngar rayuwa za ta zo, sai Allah ya kare ni. Daga cikin halinsa yana cewa umsi wa ma indi ma'kal wa usbihu ma indi ma'kal. In kan yammatu ban da abinci, kuma in kan waye gari ban da abinci. Ma zallani Allahu li makhluqin qattu ko ila makhluqin qattu. Tunda inki Allah bai taba kaskantar da ni a gurin wani halittan shi ba. Ya ci gaba da cewa bai aika takadda gurin neman taimako kamar sauran masu wa'azi suke yi. Me natijar wannan? Yake cewa mutane suna ansan maganar shi, fala yartabuna li sihhatiha, wallahi ba sa shakkan gaskiyar abin da yake faɗi, ba sa shakkan gaskiyar abin da Ibn al-Jawzi yake faɗi. Mutum 100,000 sun tuba a hannunsa, mutum dubu kaza sun musulunta a hannunsa, nigogi dubu kaza sun dawo mutan kirki a hannunsa, saboda gaskiya da cin halas. Allah shi mana dacewa. وقد كان أهل الشام في غفلة من هذه البدعة حتى قذفها إليهم بعض أهل العراق ممن دخل في تلك البدعة بعدما ردها عليهم فقهاؤهم وعلماؤهم، فأشربها قلوب دوائف من أهل الشام، واستحلت ألسنتهم، وأصابهم ما أصاب غيرهم من الاختلاف فيه.
Haƙiƙa wanga biɗa, wanga mutan Sham sun kasance cikin rashin sani, min al-gafla ay min an-nisyan, daga wanga biɗa ta khalqul Qur'an ko, hatta qazafaha ilaihim ba'du ahli al-Iraqi, har sai lokacin da suka fusgo wasu mutan Iraki suka zo musu da ita, mimman dakala fi tilkal bid'ati, daga cikin waɗanda suka shiga cikin wannan biɗa, ba'da ma raddaha alaihim fuqaha'uhum wa ulama'uhum, bayan lokacin da biɗan ta zo, masana fiqihun su da malaman su sun ta mata rubdugu, suna against nata, suna ƙoƙarin a maida wanga biɗa. Fa ushrabaha quluba dawa'ifi min ahli shami, sai ya zamana wasu daga cikin mutanen Sham zuciyansu ta kama, ta soyantu da wannan biɗa ta cewa Qur'ani halittan Allah ne. Zamu dawo kan shi. Wastahallat alsinatuhum, kuma ya kasance harsunansu sun adantu, sun halasta harsunansu faɗin wa'innan abubuwa. Wa asabahum ma asaba ghayrahum min al-iktilafi fihi, sai zamana ababen da ya samu wasu wanda ba su ba ya shafe su. A sadara ta uku yake cewa: ولست بآيس أن يرفع الله شر هذه البدعة إلى أن يسيروا إخوانا إلى تواد بعد تفرق في دينهم وتباغض. Ban ebe tsammani ba, kun ji maganan ko? Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu rahmatillah. Ba mu ebe tsammani ma rahmar Allah ko? Ban ebe tsammani ba a ce wanga biɗa mummuna mai sharri da ya kasance mutan Sham yanzu sun aro ta daga wata gari, a ce a gobe kiyama ta gushe, Allah ya ɗauke ta, su kasance sun dawo ‘'yan uwan juna, muna ahli sunna baki ɗaya. Ya kai wanda kake cin tuwo da addini, abinda muke nufi gare ka kenan, ka tai ka nemi sana'a, ka tai ka nemi sana'a, mu dawo ‘'yan uwan juna, sunna sunna, sunna sunna. Bayan wanga saɓani da aka samu cikin addini da kuma ƙi da aka samu tsakankanin juna ko, za mu dawo dai don mu sake bibiyan ma'ana na abubuwan. A sadara ta huɗu yake cewa: ولو كان هذا خيرا ما قسمتم به دون أسلافكم، فإنه لم يدخر عنكم خير قبئ لكم دونهم لفضل عندكم، وهم أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذين اختارهم وبعثهم فيهم ووصفهم بما وصفهم به، فقال: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، zuwa da ƙarshen wannan aya. ولو كان هذا خيرا ما خصصتم به دون أسلافكم. Wallahi inda alheri ne a ce cewa Ƙur'ani halitta ne, shi harshen mutum shine yake faɗan lafazin, wallahi da ba a keɓance ku da wannan ba maimakon magabatanku. Sannan ku da ba a taskance wannan alherin ya kasance ɓoyayye ne a gurin ma'abuta falala fiye da ku ba, idan ba ku gane su ba, su ne sahabban Muhammadu ɗan Abdullahi, Allah shi ƙara yadda a gare shi, wanda su ne Allah ya zaɓe su,
Ya kuma aiko annabi a cikinsu, sannan ko ya siffanta su da siffofi nagartattu. Kai kuma ji, wannan shine siffan su cikin Attaura. Siffan su ko cikin Injila, kai ka ce wani tsiro ne da ka shuka shi, a lokacin da ya tsiro, yayi yabanya, yayi kyau, yana burge ma'abocin wanga gona. Hakan bai zan ba sai dan ya bakanta rai makafirai. Yasa Imamu Malik ya istinbadi mai kyau, yace dukkanin wanda yake jin baƙin ciki kan sahabi kowaye, to kafiri ne. Yujibu zurra li yagiza bihimul kuffar, yana faranta ma mai wannan gonan. To an siffanta mana sahabbai ne, kuma ba mai farin ciki da sahabbai sai mumini nagartacce. Don haka dukkanin wanda yayi baƙin ciki akan sahabbai, Imam Malik yace wanga kafiri ne. Tunda Allah ya ce liyagiza bihimul kuffar, dan ya bakanta makafirai rai. Mu sake dawo littafin a karo na biyu. Imam al-Auza'i dai mun ji waye shi, wadih wadih ko? Isbir nafsaka ala sunna, dan uwa kai haƙuri akan sunna. Kai haƙuri akan sunna. Idan za ka yi sunna ta gaskiya, kai da kanka sai ka ɓata da kanka. Abokinka zai yi aure, a kira ka umsiya, kaga kai ma ka dan iya Qur'anin nan, kana son ka tai ka ba da falala a jimaginka, sai ka tuna sabbai basi ba. Eh, kai da kanka sai kai haƙuri da kanka. Matarka sai ta yi haƙuri da kanta. Eh, wace ina son kaza, a'a, bai zo cikin addini ba. In gidanku sai sun yi haƙuri da kai. Ana yin kaza, a'a. Abokanka sai sun yi haƙuri da kai, dan da ka zan meye dara dara ne. Jabran Khalil Gibran yana cewa akbar rajulin makruhun inda nas huwa man yaqul al-haqiqa aw akthar. Babban wanda mutane suka fi kinsa shine wanda yake faɗan abu a asalin shakalin da take. To duran da yau al'umman yau kace zaka faɗi gaskiya a yadda take, eh, Alhaji ka ɗauko aiki. Ba malaminka, ba ɗalibinka, ba abokinka, ba ya kankan, sai kun ɓata. Amma in dan gaskiya ake, za a ɓatan kuma za a shirya. Mun ji? Da yasa tun farko Imam al-Auza'i ya fara maka da haƙuri. Ko? Muhammad bin Abdul shi ma yake cewa menene? Wasabaru alal azafihi, ko? Kai haƙuri da cutarwar da ke cikin wanga tafarki. Waqif haisu waqafa alqaum. Dan uwa, kai ƙoƙari ka tsaya akan abun da waɗannan karaftan nagartattun mutanen suka tsayu akan shi. Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sahabban shi da tabi'ai, kai ƙoƙari ka tsaya kan nasu tafarki. Dan uwa da kake kallon yau sai da riga nagartacce ingantacce, na'am, ayi da'awa da Allah ka gaya mu gurin wa ka koye shi. Waqif haisu waqafa alqaum. Wannan dole muna ta halilin abun. Me yace mana? Waqif haisu waqafa alqaum, ka tsaya a yadda waɗannan mutanen suka tsaya. Haka ne? Wa ya ce maka siffar riga shine malanta? Wa ya ce maka PhD shine siffar malanta? Wa ce maka amsan sunan profesa shine siffar malanta? Waqif haisu waqafa alqaum, ka tsaya yadda waɗannan mutanen suka tsaya. Kayi digirin ka, kayi masters ɗinka, kayi PhD ka, ka zan professor ka, alheri ne. Da muna jami'a ne muna karantan boko, muna girmama duk wanda aka ce ya tai wani guri ya karanci addini. Da muka tai jami'an sai muka gane ruɗin da ake yi cikin bokon ta ma fi sauƙi akan ruɗin da ake cikin addinin.
Za a koya ma madda kaza ce, an baka wata shafi kaza, an ma muqaddima, an gaya ma sunayen suwane suwane suwane, shikenan an tafi course kaza. An in kana da can muzakkiran zaka samu imtiyazi ma asharaf, kuma ka fita ƙasar gumin jahili. Allah shi jikan Mala Albani. Ni Mala Albani Zari yana daga cikin mutanen da duk duniya na fita sirantuwa da su. Ya taɓa faɗan wata magana da tun yana faɗin magana in na ƙi yadda ma ko ina kallon ta haka waƙi sai ya gaskanta mun. Magana biyu ne ya taɓa faɗin su suka mun wasa da hankali kuma na ga gaske su. In aka ce wani dakta ne daga Madina, sai ce shahadan banza, shahadan zur, shaidan zur. Na yadda mutum ne mai tsoron Allah da kuma bin gaskiya. To amma wani lokacin Bahaushe yakan ce in ka rasa ido yakan ce idan wari take. To wataƙila ko dan malam bai tai Madinan nan ba ne. To sanda na tai jami'a ne na ga wanda sun fitan ko za su fitan ko muna tare, sai na fahimci to ai shi yayi sauƙi da ya ce shaidan zuru. Ni zan ɗauko masa wata magana ne da ya taɓa cewa in dai za mu karanta salfiya da sunnan nan mu ki aiki da ita. Eh? Yace to ɗan iska ya fi mu amfani. Saboda me? Shi abun da ya so ne yake yi, mu kuma abun da mun ce muna son shin mun karanta mun ce ba za mu yi ba, ko sai an gyara ta, sai an kintsa ta, sai an fanabitin nata. To duk wanda zai ta yi jami'a ta musulunci a kowace sasanni na duniya ya ƙi karantan addini, to wallahi ɗan iska ya fi shi albarka. Dan mutane ba su damu me ka je ka karanta ba, su suna ma kallon kai malami ne. Bare ka ɓata lokacinka a ce ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, kuma ka san muzakkira kake sha, ko kana karatu ne saɗihi? Ana rufe littafi baka da wani ƙarin jawabi? To wallahi dan iska fi ka amfani. Dan haka yin ilimi ta kowace ɓangare, majalisi ko karatun takarda, abu ne mai kyau. Amma fa abin da magabata suka tsaya a kai shine tsantseni da sa tufafi da zai nuna kai ba ƙasƙantacce ba, kai ba kuma da kafi kowa ba. Ko ina za mu gani? Wani ba ƙauye ya zo, balaraban ƙauye ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, sai ya ce da Allah cikin ku wane ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Inda malaman fashion da ƙarya, inda malaman fashion da ƙarya su ne muke tare da su, da Allah an aka zo nan za a tambaya ina malam wani? Abun bakin cikin ni dai yanzu cikin Bauchi ba a yi wata kasuwar da ban taɓa zama cikinta ne kasuwanci ba a ƙarancin shekaru na. La Central Market, la Wunti, la Muda Lawal, la sabuwar kasuwa, la kasuwan mata, la industrial area da kuke cikinta, na yi kamfanonin da na yi musu leburanci, na yi kamfanin da na riƙe mata manaja. Ma'ana daidai gwargwado dai masu kuɗi a cikin garin Bauchi na san wasu kuma su san sani. Haka ne? Yadda dai kasuwa ne ake samun kuɗi ko? Kuɗi na gaskiya ko? Da Allah a yau a garin Bauchi wani ɗan kasuwa ne ka sani duk girmansa ya yi maintaining kullum sai ya sa sabon riga? Na'am? Na'am? Amma kun san cikin malamanku akwai wanda sun lizumta mazan su kulle sun sa sabon riga? Kuma in baka da wannan sabon rigan kai ba malami ba ne? If haisu waqafa alqawm. Auza'i kar ka so ka ji labarin sa, maraya ya tashi da kaza da kaza. Maliku yake cewa inda za a ce cikin abokansu da suka yi karatu gurin Zuhuri a cewa za a bari tsakankanin Sufyan Sauri da Auza'i, ya ce zan bar Auza'i, duk da shi ba kun ji ai an ce shi Sufyan Sauri ai malamin hadisi ne ko, amma ba mai tsaya ga sunna ba. Auza'i shi kuma masanin sunna ne mai fada da biɗa, amma ba cikakken malami ne ga wurtacce cikin harkar hadisi kamar sauran ba. Amma ce da zan zaba Auza'i. Aka ce sabida me? Yace sabida wanga haske ne cikin al'umma. Al'umma suna son salih amma ba sa son muslih.
Kana azumi, kana zakka, kana zumunci, lafiya launi. Wanda kace ayi azumi, ayi zakka, ayi zumunci, za a ce kai ka cika fitina. Eh, ya ba da fatawa 8,000 daga kwakwalwarsa. Rigansa guda nawa ne? Da Allah kar mu tai nisa. A Najeriya, insha Allah wa'annan mutanen Allah ya anshi aikinsu. Malam Ja'far, Malam Albani, Malam Idris, Allah shi musu rahama baki ɗaya. Allah shi karɓi shahadarsu. Dukansu ukun, dan ni na da wata fahimta, ba dai ranan faɗa ba ne. Eh, Allah dai an shahada su duka. Eh, shine. Me ya faru, me ya faru? Wani shaidan sai gaban Allah. Eh. Da Allah rigunan su guda nawa ne? Na'am? Guda nawa ne? Wallahi yau in ka fara kallon bidiyon sai ka kidaya adadin rigunan su. Allah sai ka kidaya. Sai ka kidaya. Malam Jafar, bari in gaya muku shi. Ya tashi yayi karatunsa, yayi wahala, Allah ya taimake shi, ya taimaka Madina, yayi karatu, karatu ta gaskiya. Ta gaskiya da ma'anan gaskiya. Ya kuma dawo ya ci gaba da haƙuri da rashin shi har Allah ya anshi abinsa. Albani Zaria ya tashi babu. Yayi ta haƙuri yana karatu, ya kuma yi alƙawari ma Allah zai mai aiki, saboda gaskiyarsa Allah cika mai manufashi. Allah ya bashi, ma'ana da babu, ya tai ya nemi halas kuma yayi aiki ma addini. Da yayi aiki ma addini nan sai Allah ya gaskanta mai aikin shi. Da ya samu kuɗin, rigunan sa nawa ne? Malam Idris, Allah shi mai rahama. Duk wanda ya san shi zai gaya maka bai san shi a talaka ba. I'm so sorry to say, a nan ga malaminmu, ga kuma Malam Zakariya, ɗan uwa ne da an yi gwagwarmaya da shi. Ni da in ke magana, duk wata sana'a da mace tana iya a gida ina yin shi lokacin ina ƙarami. Tuwon madara, gullisuwa da waye, zai gaya muku. Kuma abun da ni wani bai gani a jikina ba, ban gani a jikin shi burge ni. Ila yaumin nasi haza. In ka ga ban sa abu ban yi ne ba ne. Da haka Malam Idris tun tashin shi an san shi a mai rufin asiri ne. Fankamar riga guda nawa yake? Maganan su ta amsu ko bata amsu ba? To mu sake yi. So ai Allah ya musu cika ko? Mutum ɗaya rage mana. Cikin dattawa da Allah ya musu ilimi da tsaya ma gaskiya babu kauce-kauce. Malamin mu Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya karantar da ni a Abuja. Karatun Ashifa, karatun abun nan Alhujja, karatun wane ne da ake cikin headquarter, sai targhib, class targhib tarhib. Malamin mu ne. Rigansa guda nawa ne? Kayan ƙawa da ban tsoro. Abuja yake fa. Idan baka san Abuja ba, ka tai ka ga Abuja Alhaji. Abuja daban, Najeriya daban. Wala Abuja daban, Najeriya daban. Ni kullum ina faɗa ma wanda muke taɗin Abuja wani waye daban, Najeriya daban. In ka bar ta ka je can da ka ga jawi ne ta daban. In ka dawo kuma sai ka dawo Najeriya. To ba iya Abujan ba, FCDA yake. Ma'ana ofishin ministan Abuja, kamar ka ce fadan gwamnati. Nan ne masallacin da yake asali kafin ya kakkasa karatunsa can. Sai kuma can Zango Gwagwalada. Duk abin da ka ji yana faɗa, yana faɗin gaskiyan da aka ka gagara faɗa cikin lungun unguwanku, ko wani tsukun wani unguwanku locus, ko wani waye, ko gaban wani gwamnanka, ko wani wane ne, trash. Shi gaban ministan Abuja yake. Bayan nan kuma duk wani shege da ka sani da ya zo Najeriya can yake. Kuma bai faɗa faɗin gaskiyan ba. Kuma bai da wata riga ta ban mamaki da yake sa su. Gaskiyan shi ta gagara tafiya? Da haka qif haisu waqafa alqawm, wanga ardul waqi kenan ko? Wa qul bima qalu, ka faɗa abin da suka faɗi. Abin da suka faɗi shine gaskiya da kuma tsaya ma gaskiya da kuma aiki da gaskiyar.
Ko kana faɗin gaskiya, ɗan uwa mai sunan sunna da salafiyya da waye, akwai shiga ta ƙarya. Siffa kuɗinka halaliya ce, wancan fa karka tambayi halaliya, karka tambayi halaliyar. To ta halaliya shiga ma akwai ta ƙarya, mota akwai ta ƙarya, gida akwai ta ƙarya, matar aure akwai ta ƙarya. Wanga shine gaskiya da gaskiya. Na'am. Wa kuffa amma kaffa anhu. Allah gafarta wa Malai Yusufa, muna nan zuwa. Ka kame akan abu da suka kame. Duk ran da ka gani a masallacinka ko a gidanka ko a unguwanku kun ce kuna sunna ko suna salafiyya, kaga kana yin wata abu da sunan sunna kuma baka ga dalili cikin littafi ba, to ka sani at a same time ka kashe wata sunnan ne. Ko cikin sharhu sunna haka ya faɗa ko? Duk ran da kaga ka ɗauki wani abu matsayin addini kuma ba addini ne ce ayi ba, to ka sani a daidai wannan lokacin ka kashe wani abun da ka ƙi yin wani abun da addini ya ce ayi ne. Ko muna gane wai? Kamar misali, ran da kake aiki da salatul fati, to ka bar salatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ran da kaga ka tara mutane ka ce za ka yi umsiya har da kaza, dan yanzu kaman zahirar walima ta mutu ko? Dan walima akwai dan kaji, akwai dan waye. To ka bar walima ne ko baka da niyan yin ta ne? Ko in ka hada biyun, shi kuma umsiyar ina ka same ta? Da sauransu da sauransu. Ka kame kan abin da suka kame. Umsiya karanta Qur'ani ne da waye da waye, wallahi inda alheri ne da magabata sun riga mu. Ka bi tafarkin wa'innan nagartaccen bayin. Wasluk sabila salafika salih. Ka yi ƙoƙari ka bi tafarkin waɗannan nagartaccen mutanen. Fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. Haƙiƙa zai yalwace ka abin da ya yalwace wa'innan mutanen. To bari mu tayi. Haƙiƙa mutanen Sham sun kasance ba su san bid'a ta khalqul Qur'an ba. In an ce khalqul Qur'an shine waɗanda suka ƙi a ce Allah yana magana. Suna kallo kawai Allah ya halicci Qur'ani ne. Ko sai mala'ika Jibril yake interpreting wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, ba wai yadda muka ji alif lam mim haka Allah ya faɗi ba. Ko? To abin da yan uwa za ku muna ganewa, da yawa wanda suka faɗa cikin bid'a, ɗazu mun yi karatu a daura an mana bayani kan asha'ira. Ko? Da yawa wanda suka faɗa cikin bid'a sun faɗa ne cikin asma wa sifat. Yawanci sunayen Allah da kuma siffofin shi. To abin da ya kamata ka sa ma ranka, yanzu wani babba a garinku ana ce masa kaza, gamji ko waye ko ƙaura ko ƙauran daular Usmaniya ko menene sauran sunan da ake bashi. To sai ka zo ka ƙara mai sunan da babu, misali ka ce gamji, zai amsa? In aka yi title ɗinsa da wannan sunan zai kalle ta a matsayin sunan shi? Ba a rifarin ɗin shi da ita ba. To Allah ba wanda ya taɓa ganin shi, babu, bi taqiqi daqiq babu, sai dai gani na zuciya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Allah ko? Dan haka ta yaya za mu san sunayen Allah da sifofin Allah? Shine ta hanya kamar haka. Abin da ya ambata ma kanshi cikin Qur'ani, mun ji? Ko kuma annabinsa ya faɗa mana. Mun gane? Ko aka samu cikin littattafan baya bisa ingantaccen magana. To in babu ingantacce a littattafan baya, sai mu ce muna da hanyar sanin sunan Allah sifofin shi ta yaya? Qur'ani da hadisi. To meye matsalan wasu da suke ganin kar a ce Allah yana magana? Ai dan adam yana magana ko? Kar a ce Allah yana da hannu, dan adam yana da hannu. Ko? Abin da suke ce a kenan. Kuma bayan shi Allah ya ce yana magana. Ko? Wa kallama Allah Musa takliman. Yadullah fawqa aydihim. Muna ganewa? Okay.
Amma kuma mun yadda Allah ya ce yana magana ko yana da hannu. To wanda ya ce Allah bai magana ko bai da hannu, dan kar ya siffanta Allah da siffan bawa, dan cikin bayi akwai mai magana, akwai mai hannu. To a daidai lokacin kuma ya siffanta Allah da wata siffa. Da ya ce Allah bayi magana, cikin mutane akwai mara magana ko babu? Na'am. Idan aka ce kar a ce Allah bai da hannu dan kar a siffanta shi da mutum, cikin mutane akwai wanda bai da hannu ko babu? To don haka da ya ƙi ya siffanta Allah da abun da Allah siffanta kanshi, sai kuma ya siffanta Allah da abun da Allah bai siffanta kanshi ba, kuma ya yi kamanceceniya da shi da bayi. Masu aiki da hankali suna kafa da dalili akan cewa Allah ba shi magana da maganan wanda ake ce masa Akhtal. Akhtal shine suke ce masa Giyas bin Gaus At-Taglibi An-Nasrani. Yayi zamani ɗaya da su Jarir da su Farazdak da wayi. An tambayi Farazdak akan cewa ga mun cikin mutanen kan nan wafi iya waƙa. Yace kafaka bi izaftakhartu. Ni Jarir, ai ni Farazdak, idan na yi alfahari, to haƙiƙa na fi kowa iya alfahar. Wani abun nan ne, salo ne daga cikin salo na waƙar Larabawa. Wa ibn Jaririn iza haja, na kiyaye ka a ce maka Jarir ya zambace ka. Wa ibn Nasrani izamtadaha, kuma na kiyaye ka a ce maka dan banasariyan nan Akhdal kenan, a ce ya tai ya yabi wani. Yasa aka tambayi kanku me yasa banasari a lokacin daular musulunci da a ce ya samu girma da ɗaukaka? Saboda ya iya yabo. To me kalmar sa da aka samu na waƙa da mutane suke kafa hujja da shi? Yana cewa innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila lisani alal fuadi dalila. Shi zance da kake ganin sa asali a cikin zuciya yake. An sanya harshe ne ya zan mai ɗabbaka abinda a zuciya ta taskanci. Dan haka asalin maganan ba na harshe ba ne. Ibn Taymiyyah a cikin littafin shi Majmu'u Fatawa, da ya tashi zai ba da martani akan wannan abu, sai ya ce to ya gudana a cikin yaren Farisa da yaren Turki da yaren dukkanin masu yare da yaren Habasha cewa zance ba a kiran shi a matsayin zance har sai harshe ta furta shi, ba a kiran shi kalam sai harshe ta furta shi. Da haka lokacin da zance yake cikin zuciyarka ko kwakwalwarka, a matsayin me yake? Tunani ko wani khadira. Bai zama magana sai lokacin da harshe mai ta furta shi. Kuma ba za a ɗauki magana a ce ta zama majazi ba, saboda cikin majazi ba a sa masdar. Wa kallama Allah Musa taklima, haƙiƙa Allah ya yi magana da Annabi Musa takliman, haƙiƙanin magana. Eh, insha Allah sauran kaɗan. Na'am. Sannan abinda Imam al-Auza'i yake cewa a nan, mutanen garin su Sham sun kasance ba su san bid'a ta kalbul Qur'an ba, a ce Qur'ani halittan Allah ne, har sai lokacin da mutanen makwabta suka zo musu da shi. A jiya a gurin daura na buga mana misali, mu Bauchi lokacin da muka tashi, in aka ce majalis mun san gurin karatu ne. Amma Kano da Kaduna da sauransu, an ce majalisi me ake nufi? Wurin buga ganga. A lokacin da malaman garin suka ƙi su tsayu akan sunna ta gaskiya, Malam Idris ka cika fitina, kai ne kullun ka ce kaza, ka ce kaza, da kai ake yi. Sai yau a garin gan ka ji an ce majalisi menene? Su ma ya dawo gurin buga ganga ne. Ma'ana mu ma yau mu ce dakhil ne daga ina? Makwabta. Shine abin da Imam Al-Auza'i yake faɗa. A lokacin da wasu malaman suka ƙi su tsayu kan faɗa da wanga bid'ar tana makwabta, sai gashi yau ta zo musu garin Sham. Muna gane abin da yake faɗa ko? Wa kana ahlu sham fi ghaflatin min hadhihi albid'ati hatta qazafaha ilayhim ba'du ahli al-iraq. Yan garin su ba su san wanga bid'a na ce Qur'ani halitta Allah ba ne. Ko sun yadda Allah ya ce Qur'ani magana Allah ne, magana Allah ne.
Har sai da mutan Iraq suka zo musu da shi. Yayi har yake magana akan cewa yana fata Allah shi gusar da wannan magana da sauran abubuwa da ta zo sabo da a wannan garin nasu, da zan an samu tabbatuwa akan sunna. Da haka sauran malaman da kuka yadda ku malamai ne, da mu ɗalibai ƙanana da kuma ɗalibai saffa-saffa, da kuke ganin akwai ababe na ɓarna da ake yi, kuma wane bai kamata ya faɗe shi ba, ko in ya faɗa bai yi daidai ba, ku da kuka kai da kuke da kafa'a ku faɗe shi, don mu kasance mun dawo ‘'yan uwan juna, muna tafiya guda. A fakara ta uku yake cewa ban kasance, afwan, idan aka ce kuma Qur'ani halittan Allah ne, halittan Allah suna ƙariya ko ba su ƙariya? Suna ƙariya ko ba su ƙariya? Kullu man alaiha fan. To zan da kace Qur'ani halittan Allah ne, ma'ana akwai ranan da wata daga cikin sifofin Allah zai ƙare. Kun ga wani hadarin shi? Da haka dan uwa, kawai an ce maka Allah na magana, Allah na magana. Allah na da hannu, Allah na da hannu, kuma hannayensa dukkanin su dama ne, kamar da hadisi ya nuna. Wanka shine. Walastu bi ayisin ay yarfa Allahu sharra hadhihi albid'ati ila ay yasiru ikhwanan ila tawaddin ba'da tafarruqin fi dinihim wa tabagudin. Muna fata, ba ma iya bi tsammani ma Allah cewa zai kauda mana wannan sharri, ya zan mun dawo ‘'yan uwan juna bayan rabuwa da kuma ƙin juna da aka yi. Abin da za mu ɗauka cikin wanga mu yi abin ga ta'ammulin shi shine maganan tabagud a nan. Asali ahlus sunna menene? Musulmi ‘yan uwan juna ne. Da wane ya ce ya riki shehu wane da ɗariƙa wane da ƙungiya wane da malam wane da majalisin wane ita ce tafarkin sa. Dole mu ƙaro da malam wane da majalisin wane shine tafarkin sa. To kaga ya raba kansa ko? To da haka tunda ya raba kanshi, dole akwai ƙi tsakankanin wanda ya zo da ɓarna cikin addini. Na za mu gani Imam al-Auza'i yake gaya mana wa tabagudin ko ba'da tafarruqin fi dinihim, bayan sun samu rabuwa cikin addinin shin wa tabagudin da kuma ƙi. Wa min alamati ahli al-bid'a at-ta'nu fi ahli al-athar. Alaman wane mutumin banza ne dan bid'a, sai ka ji yana zagin malaman ƙwarai. Mun gane? Kuma alaman wane ahli sunna ne na gaskiya na ƙwarai, sai a ga aikin shi da magana shi tana dacewa da ahli sunna na da. In ko ya ƙi ya ce a dude muna tare, ƙasa ɗaya ta haɗa mai, ƙasa ɗaya ta haɗa mu, ai yasa ba mu ci a raba ƙasan ba. Gari ɗaya ta haɗa mai, yasa muka ce mu zauna. Unguwa ɗaya ta haɗa, yasa kana zaune unguwan mu muna zaune. Amma a ce a zo a tafi a yi addini tsakankanin munafiki da ya iya karatun ya ƙi aiki da shi, da kuma wanda ya sa maran shi duk abin da ya karanta sai ya aikata, wallahi ƙarya ce. Shay'ani diddani la yajtami'ani. Muna ganiya? Da haka ashe dukkanin wanda ya bar tafarki ana ƙinsa gwargwadon tafarkin da ya bari na sunna. Walau kana hadha khairan ma khussistum bihi duna aslafikum. Wallahi magana da kuke yi akan Qur'ani halittan Allah ne, da sababbin abubuwan da kuka zo da shi cikin addini na ƙarya da sunan addini, da cin tuwo da sunan addini, da sa sharaɗin sai Dr. Wane sai Professor Wane ne zai faɗi addini. Wallahi inda alheri ne da magabatan ku su suka keɓantu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai karanta da sabban shi, ko za su je su yi mudarasa. Mudarasa me ne? Muzakara, karantarwa ne. Abubakar zai je makarantan shi, sai da Umar yana da makarantan shi. Inda sai babba ne kadai zai faɗa, za su ta yi? In babba ne haka, ma'ana dukkanin Najeriya za mu shiru ne, sai dai malaman Saudi suna bamu. Sheikh Fauzan, Ali Sheikh, Allah shi mai rahama, Dr. wane ne, Musa Abbad Albadar, waye, su ne za su bamu, Shuwai'ir waye, ko? Ta haka abun balligu anni walau aya, kuma wala rubba muballagin aw amin sami. Ka isar da abin da ka sani. Gyaran da zan yi wa kaina kenan da sauran uwa, ka takaita kan abin da ka sani. Abin da ka sani ka sani, ka faɗe shi. Abin da baka sani ba, kar ka ji kunyan faɗan ban sani ba.
Muna ganiya? Na'am. Fa innahu lam yuddakar anhum khairan kubbi'a lakum dunahum. Yanzu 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 da haka insha Allah. Wa sabab bi wa sabab bihim faqal, haqiqa ku sani babu wani abu na alkhairi da aka keɓance muku wanda su ba a keɓance su da shi ba. Kuma ku sani su ne aka zaɓe su a matsayin su zan suna zaune da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya zaɓe su su kasance tare da annabin shi, ko hadisin da yake cewa Allah ya zaɓe ni kuma ya zaɓi a sabbaina, ko wani hadisi da yake cewa Allah ya zaɓe ni, sannan ko ya sake duba bayi duka sai ga babu wanda suka fi kyawun zuciya kaman bayin sabban shi. Haka ya sake duban zukata sai ga babu wanda suka fi kyawun zuciya kaman me, kaman tabi'ai. Haka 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 yasa ya zaɓe ni kuma ya zaɓi sahabbaina. Bi kulli kulasa wa ujala, ina tuna ma kaina da kuma sauran ƴan uwa wani magana da Khatibul Baghdadi yake cewa, wanda dai kaman ma'ana ce na ayan da Allah subhanahu wataala ke cewa ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Biya ku waɗanda kuke da imani, me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Aiki ce babba, aiki ce babba ku zan kuna faɗin abin da ba ku aikatawa. Ko hadisi ingantacce ce, wailul liman la ya'lam, wailul liman alima summa la ya'lam, la ya'mal. Ko Abi Ishaq al-Ilbiri yana cewa idza ma lam yaftikal ilmu khaira fa khairan minhu allau qad jahilta. Idan ilimin ka bai amfana da kai alheri ba, wallahi mafi alheri a gare ka shine a ce ka zan jahili. Khatib al-Baghdadi me yake gaya mana? Yace sami'na mashayikina fi majalis ilmi yaqulun annahum adraku mashayikhum. Mun samu malaman mu a zawiyoyi da makarantu da majalisai na ilimi suna faɗin cewa sun samu malaman su suna cewa annahum adraku mashayikahum, malaman nan sun samu malaman su. Yaya suke? Hafizu 20 hadisa, mutum ne ya haddace hadisai guda 20, fa'amilu bihi, yayi aiki da abin da ya haddace, fasadu bihi ahla zamanihim. Saboda wannan haddan da suka yi da aiki da haddan, sai zamana sun zan jagorori a al'umman da suke cikin su. Khatibul Baghdadi fa ana gaya maka karni na 5 zuwa na 6. Wa nahnu adrakna unasan, yau mu ko mun samu wasu tantagaryun mutane 'yan duniya, hafizu alafa hadisa, sun haddace dubunnan hadisai ne. Wa in shahida ala qalansiwatin la tuqbalu shahadatu. Idan da ɗaya daga cikin masu hadisan nan dubunnai zai ba da shaida akan hulan kanshi ya ce tashi ce ta halaliya, ba za a amshi wannan shaidar ba. Anya ba irin malaman da muke rayuwa cikin su ba kenan? Dan Madina ne, dan Madina ne, dakta ne, dakta ne, profesa profesa ne. Baka san shi a kantin Central ba ko Wunti, kuma ya ce rigarsa he ta fi ta gwamna ko ya sa irin ta, kuma bayi da wata kanti, kuma ko a ɓoye babu wata tangible abin da ake neman kuɗi da ta hedi ramzi muna da kaza, amma ta can ne kuɗin yake zuwa. Anya ba irin su ba ne? Wallahi irin wa'innan malaman na rayu da wasu a Abuja. Malamai ne da sunan malamai da ma'anan ilimi, amma wallahi matansu ba sa amsan fatawarsu. Matansu ba sa amsan fatawarsu. Kana kallon kanka ana kalla wannan tun kan kai jami'a ne. Ana kallahu an dan ɗauke ka can, ka tai ka dan rikicin ka nan, ka dan tai ka dan faɗa abin da ka sani can, amma wallahi sai ka ji an kira matan malam wani tana tambayar ka mai hukuncin kaza. A takayyal yayi malam wani ba za ta ɗauki fatawar shi ba, saboda wanda yake zaune da kai shi ya san waye kai. Kai ne ƙarya, kai ne ha'inci, kai ne dukkanin wani abu da zai iya zubda mutunci a bayyane da a ɓoye. Wannan ya tuna min da maganar Shamsuddin Zahabi cikin Tazkiratul Huffaz, shafi na 2 ko na 3.
Yana bayani akan siffofin masu ruwaya da kuma ya za a yi mai rawaito hadisi ya zan ya kame kansa. Yana bayani akan cewa al-mu'minu yatba'u alal ma'asi wadh-dhunub shahwaniyya. Mutum a matsayinsa na mumini yana iya siffantuwa da siffofi na zunubai da ababen soye-soyen zuciya na karkata ga zunubi. La alal kadhibi wal khiyana. Ba a samun mumini ya siffantu da ƙarya da kuma ha'inci. Li'anna al-kadhiba majannun lil iman. Saboda ƙarya da ka gansa kau da imani yake yi. Wa ussun nifaq, kuma yana daga cikin tushe daga cikin tusassuka na munafunci. Allah shiryar da mu, ya shiryar da dukkanin wanda suka kauce akan hanya ta daidai. Abinda kuka ji na daidai, daidai ne daga Allah, kuskure kuma daga gare ni ne, karanci ilimi da bincike shi kawo haka. Hakkin dukkanin wanda ya daidai ne da ya gyara mun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Auzai Ahmad, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Ulama'u tumbuna, ‘yan bid'a, to fa dai haka ne, za su ɗanɗana kuɗansu. Da ba ka san Mala ya faɗi wani magana, ya ce za ku ɗanɗana kuɗanku, ba za ku fahimci cewa mu muna sassauta muku ba sai ‘yan baya sun zo. Yawa, to suna wai wai wai, ai ba haka malam ɗin yake yi ba. Shi wannan zafinsa ya yi yawa. To kada fa a lokacin da za mu shuɗe ku ce to ai shi ɗin ma wancan ba haka yake yi ba. Su wa'annan su fa ɗaga kafansu ba irin namu ba ne, haka Allah yake lamarinsa. So saboda haka muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya sa wa ilimi albarka. Ba wani tsokaci da zan yi akan wannan, duk karatu inda ya kamata ya shiga ya shiga. Yawwa, saboda haka dai muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara ikhlasi da sabati, da kuma ya sa duk abin da za a yi a yi dan Allah. Allah madaukakin sarki ya ƙara istiqama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Kamar yadda na faɗa, suna daga cikin ɗalibai waɗanda alhamdulillahi tun yaranta Allah maɗaukakin sarki ya sa cikin ƙarancin iliminmu dai da zage-zagen da ake yi ɗin, Allah ya sa ɗalibanmu ne. Har suka zo suka kuma samu dama na tafiya jami'a, alhamdulillahi. Ina ga lokacin da zan tafi, in na zo na tafi jami'a nake tsammanin kiɗin ɗaki na mawashi nake bari. Haka ne Auza'i? Yawa. To kaga alhamdulillah sai mu ce Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa yi karatu mai amfani. Allah kuma ya ƙara wa rayuwarka albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa ka iya jure dukkanin wani abin da zai iya biyo baya, saboda shi karantarwa na sunna karantarwa ne wanda sai mutum ya yi haƙuri. Akwai asabru alal adha, abinda ba wani jaki ba zai iya gaya ma a gefe ba zai gaya maka shi. Zagi iri iri zaka ji shi, yan haushi za su yi, yan hayaniya da su yi, yawa, komi zaka ji. To amma ina kake so ka cimma? Shine da'awar sunna da'awa ce mai manufa. Kuma alhamdulillahi in dai ba sauyawa kuka yi ba, ko riga kun sani dama tafiyar mu tafiya ce ta tsayuwa da kafa. Allah madaukakin sarki ya sa tun mafarin fara karatu a lokacin da muka buɗe makarantar Bukhari wa Muslim, wanda a ciki suka fara karatu da yawa da yawan su ɗalibai a Jahun, kowa ya riga ya sani a lokacin karantar da su ake, amma kuma muna ƙoƙari ne wajen kowa ya dasu da kafansa. Sai yasa ba wani ɗalibi da gaskiya ni zan ce na karantar da shi ɗalibi ne wanda gaskiya ya koma yana kwaram, ka idan ce wannan ba ɗalibi na ba ne. In dai har ya koma ya bi ulama utumbuna da maula, zan ce to gaskiya baya cikin wanda na karantar da su, saboda sun riga sun sani tun a lokacin muna tafiya leburanci, mu je mu yi leburanci, mu dawo mu zo mu karantar da su. Wani lokaci dare da mu fito daga leburanci mu wanke kafan mu shiga aji, akan haka muke. To kaga idan mutum ya zo ya sauya, ya koma yana bin yan siyasa, ya koma yana maula, ya koma yana kwaram, to kaga shi ya mai da kansa haka. To saboda haka gaskiya wannan manufar da'awar da muke tafiya akan ta da abin da muke kira shine a yi gaskiya, A yi amana, a yi ikhlasi, a cire tsoro, a yi haƙuri. Wannan shine. Kuma a dogara da kai, ka dogara ga Allah, ka dogara da sana'arka. Allah Maɗaukakin Sarki, idan muka ɗauki wannan tafiyar, insha Allahu ta'ala, to za a samu jili mai kyau da sauyi mai kyau. In ba haka ba, wayannan ulama'u tumbunan rusa addini da su yi. Kuma Allah subhanahu wata'ala dama bai taɓa ɗaukan ci gaban addini so da yawa ya ɗaura a hannun tsofi ko lalatattu ba. Allah yana ɗaga addini ne da matasa. Idan ka ɗauko cikin Alkur'ani mai girma, sai Allah ya ce: "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Matasa ne wanda suka yi imani da Allah, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Saboda haka muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara muku shiriya, Allah kuma ya ƙara muku dogaro da kai, Allah ya ƙara muku haƙuri. Karatu da ake, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a gama karatu lafiya, a zo a ci gaba da da'awar yaɗa sunna da kuma tafiya akan manhajin Ahlus sunna da haƙuri da sana'a da dogaro da kai, insha Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka gaba ɗaya. Ina ga insha Allah ta'ala babu wani tsokaci saboda lokaci ya ja, ayi haƙuri, karatun ba mu fara da wuri ba ne. Mun samu matsala na tangarɗan janareto. Mun san ƙasar mu Najeriya kullun aikin kenan. Yawa, tunda kaga bila an mata sola, to wannan na gwada sako ne na cewa mene? Wutan Najeriya ba zai gyaru ba. A haka ne yayi malam. Cewa kai sun sa sola a ina? A bila. Ko ba gaskiya ba ne? To fi sabilillahi, a ce palace na ƙasar ku an sa mata sola. To kenan wannan ishara ne da yake gwada mene? Ishara ne da yake gwada cewa wutan NEPAn Najeriya ba a san ranar gyara ta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan fitina kawai. Ga zafi na damun mutane, lokuta ne na cututtuka iri-iri, kwalara, ga sunan, amma sai a hankali. La hayata liman tunadi. Yawa, la hayata liman tunadi. Haka ne mutum zai kama hanya tafiya, je kwana a titi a gefen hanya. Wai ya je wai ana taron wata siyasa, wata jam'iyya ta daban, kana kwana a gefen hanya wai. Saboda 'yan siyasar Najeriya zaka je kana kwana a gefen titi. An zo za a yi wa'azi, a zauna awa 2 ba za ka iya ba, ranka zai ɓaci a wajen. Amma wai mutum ya je wai taron siyasa, wai irin wayannan 'yan siyasa. Yawa, wayanda tsaro ba su ba mu, ba su tsare mana mutuncin mu ba, ba su tsare mana lafiyar mu ba, ba su tsare mana jinin mu ba. Ba abin da aka iya tsare mana a arewa, ilimin babu shi yadda ya kamata, lafiya sai a hankali. To shine ka tafi wani taron wai jam'iyya, wai ka je kana kwana a gefen hanya. Tir trash mala. Baka san yancin ka ba wallahi, baka san ko me kake yi ba. Saboda haka shi yasa 'yan Najeriya wani lokaci kawai malam, in kana bibiyan wasu abubuwan, bakin cikin 'yan Najeriya ma sai ya kashe ka wata rana. Wallahi tallahi malam, ana cikin ne halin da ake ciki gaba ɗaya yadda kake hange ma su ba matanan suke ba. Ba su san ma inda yake musu ciwo ba. Ba su san inda yake musu ciwo ba. Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka mu ci gaba da haƙuri, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya mana sauyi na ƙwarai. Ba wata gwamnati da za mu yi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ita a Najeriya, mu kawai yanzu addu'an alkhairi muke yi. Duk wanda zai zame mana alkhairi wa rayuwar mu da addinin mu, ya tsare mana mutuncin mu da jinin mu, Allah ka daura shi. Duk wanda ya zame mana matsala, ya hana arewacin Najeriya zaman lafiya, ake zubar da jinin al'umma, aka mai da jinin al'umma hanyar neman kuɗi da tara dukiya da mulki, to Allah ya mana maganin sa. Shine kawai gaskiyar magana. To saboda haka yana ga sai mu dakata haka, ba wani tsokaci gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wanye lafiya, kuma Allah ya sa mu dawo karatu lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun